Ɗaliban Abdul-Jabbar sun sha alwashin kifar da gwamnatin Ganduje a Kano. Ɗaliban Sheikh Abdul-Jabbar sun sha alwashi kuma sun yi alƙawarin kifar da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje a Kano, inda suka ce ko ana so ko ba a so sai sun zaɓi gwamnan da zai fito musu da malaminsu daga gidan maza, wato kurkuku, ko kuma mu ce gidan yari. Kuma ɗaliban malamin sun yi wannan alwashi ne ganin cewa yanzu zaɓe ya ƙarato a Kano, inda Ganduje zai sauka sabon gwamna ya hau. Domin a yanzu Ganduje ya yi shekara 8 cif-cif a kan kujerar mulkin jihar Kano, wato a bisa doka ya kammala wa'adin kasancewarsa gwamna a Kano, babu dama ya ƙara fitowa takarar gwamna ko da a nan gaba. To a yanzu dai Ganduje ya zaɓi mataimakinsa, wato Nasiru Yusuf Gawuna, a matsayin ɗan takarar gwamna a Kano a ƙarƙashin jam'iyyarsu ta APC. Wato Ganduje yana son Gawuna ya ci gaba da mulkar Kano bayan shi ya sauka daga kujerar mulkin. To kamar dai yadda kuka sani, gwamna Ganduje shine wanda ya maka Sheikh Abdul Jabbar a kotu, wanda daga nan kuma aka tasa ƙeyar malamin zuwa gidan gyaran hali, wato magarƙama. Gwamnan dai yana zargin Abdul Jabbar ne akan cewa yana yin kalaman ɓatanci da cin zarafi zuwa ga fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Abdul Jabbar ko sau ɗaya bai taɓa yarda da wannan tuhuma da ake masa ba. A cewar Abdul Jabbar, akwai wasu hadisai da manyan malamai suka rubuta a cikin manyan littattafan addini, waɗanda kai tsaye hadisan suna ƙasƙantar da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yana fito da irin waɗannan hadisai ne inda yake yaƙi da su, yana kuma cewa bai yarda da irin hadisan ba. To yanzu dai ɗaliban Abdul Jabbar sun ce za su yi duk mai yiwuwa domin kifar da ɗan takarar da Ganduje ya tsayar a Kano, wato Nasiru Yusuf Gawuna, inda suka ce za su kawo gwamnan da zai fitar da malamin nasu daga ƙangin zaman kurkuku da yake ta shan fama da shi tsawon lokaci. Bari kuma yanzu ku ji bayanin ɗaya daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar ɗin akan wannan ikirarin nasu na kifar da gwamnatin Ganduje a Kano.
Muna nan za mu zaɓi wanda zai fito mana da Malam Abdul Jabbar. Idan kun isa, kun kai masoya annabin Kano yawa, ku fito ku hana. Wallahi masoya annabin Kano suna nan sun yi dafifi, za su zaɓi wanda zai fito da Malam Abdul Jabbar idan sun san masoyin annabi ne. Ba ku isa ba, ku da kuke cewa iyayen annabi ma na wuta, kuka zauna lafiya, balle Malam Abdul Jabbar da yake karewa, kuke kashe mutane. Ba wanda ya muku wani abu balle Malam Abdul Jabbar. To in kun isa ku fito ku hana a fito da shi. Na gaya maka muna nan mun tanaji katin zaɓe, he mun fito da Malam Abdul Jabbar insha Allah, alfarman Annabi Muhammad. In kun isa, kai kuma ka fito, wani ɗan siyasa ya fito ya ce baya son ɗaliban Malam Abdul Jabbar, ya gani in zai kai labari.